Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum. Magana ta hawan jini ba wai shiga cikin ni'yasu ba ne, ba kuma shiga cikin wani wahala ba ne, ba kuma shiga cikin wani tashin hankali ba ne. Hawan jini ɗaya ne daga cikin cututtuka wanda suke jikin ɗan adam. Domin yanzu daga jininka ya hau sai a ce me ke damunka, tunanin me kake, tunanin me kike? Kar ku manta da ake wannan. Shi kanshi tunanin da tashin hankalin da rashin bacci da gajiya suna sa jinin mutum ya hau. Amma abin da bincike ya tabbata shine ba wai waɗannan su ne asas ɗin ba, a'a, shi ma hawan jini ɗaya ne daga cikin cututtuka da suke samun bil'adama. A bayani za mu yi akan maganin abin da ya shafi hawan jini, yadda za ku haɗa ku sha da kanku. Sai ka saurara ki saurara domin ku ƙaru. Idan kuka ƙaru, ku gaya ma wasu bayin Allah su ma su ƙaru. Kana ɗaya daga cikin wanda za ka samu lada har a wajen Allah. A duk lokacin da aka ba da wani magani sanadiyar ka wani ya ji ya haɗa, bacin mu da muka faɗa muna roƙon Allah ya karɓa mana, to wani kuma ya ji ta dalilinka, kai ma kana cikin wannan kamasho. A shi zuciya tana amfani a jikin ɗan adam kamar yadda injin mota ko injin mashin yake a jikin ɗan adam. Duk wani abin hawa da ka sani in dai inji ne, to ɗan adam aka kwaikwaya aka yi shi. So idan aka zamanto kitse ya maka yawa a zuciya, akwai wasu jijiyoyi na hanyar jini da suke kai kawo. To idan wannan kitsen ya je ya tattoshe, to jininka zai iya hawa, domin ita kanta zuciyar ba za ta riƙa amfani, za ta riƙa yin aikin da yake so a yi ba. Ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo hawan jini wannan na ciki. Kun ga ba damuwa ba ne. A gurguje abubuwa ne wanda za a nema, ga sunan a kasuwa, ga sunan a gidajenku, ku riƙa dafawa kuna sha. Na farko akwai ganyen gwaiba, mutanen Katsina kuma su ce gwaba, oho dai duk dai an gane. To ganyen gwaiba za a samu mai ɗan dama mai kyau. Za ka samu aƙalla shine za ka tsinko ganyen gwaiba ƙwara 20. Ganyen gwaiba ƙwara 20 ko 25, ya danganta ga girmansu. Sai ka zo ka samu ruwan ɗumi ko ki samu ruwan ɗumi, sai a wanke, in da hali a sa gishiri. Wannan gishirin da ake sawa ana sa saboda wasu virus, wasu cututtuka da suke maƙalewa. Idan aka barbaɗa wannan gishirin za a wanke shi tsaf tsaf, sai a tace, sai a ajiye. Sai ka je kasuwa ka auno zoɓo, wato wannan furen na yakuwa wanda yake bushewa wanda ake zoɓo da shi, sai ka siyo aƙalla shi kuma gwangwani guda, aƙalla gwangwani ɗaya. Sai a zo a haɗa shi da wannan ganyen gwaiba, sai a zuba ruwa galan ɗaya, shine lita 4, shine fiyota guda 8. Sai a tafasa shi, a dafa shi. So ake dahu sosai, sai ya fitar da wannan sinadaran ƙanshin da zoɓo yake bayarwa da ganyen gwaiba yake bayarwa. Idan ya dahu za ku ga ya canza, shi ba kore ba shi ba ja ba. So ya riga ya yi kenan, za ku ji wani ƙanshi yana fita a ciki. Shi kenan halak malak, kun samar da maganin hawan jini. Wannan idan aka sauke shi za a riƙa ɗibar ƙaramin kofi, inda hali a sa zuma, inda hali a sa zuma, sai a sha da safe kafin a ci abinci. Da daddare kuma bayan an ci abinci, shi ma a ɗibi ƙaramin kofi sai a sha bayan an ci abinci. Haka za a ci gaba da amfani da shi a har wannan babban galan ɗin ya ƙare. Masu tambaya za su ce to ƙila in suka ajiye zai lalace. Akwai gari da ake barbaɗawa ake sai da shi wajen masu sai da magunguna, ake kiran shi preservative, wanda abu ne wanda ake sawa wanda bai lalace. Za ka iya siyo ƙulli ko na 100 ne ka barbaɗa, domin in zai kai wata 3, 4 ba zai lalace ba. To wannan shine sirrin. In kuma kina da firij, kina iya sa kayanki a firij don kai ya lalace. Idan za a sha sai a ɗauko a ajiye, sai ya huce a sha. Allah ya warkar da mu, Allah kuma ya ba da ikon gwada. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.